نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan masallaci na sunna, masallacin da ake wa laƙabi da masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, a kuma wannan anguwa ta Dosa, a kuma cikin wannan ƙasaitaccen birni na Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Laksha da kwamitin wannan masallaci mai albarka ya saba shiryawa kusan a kowane wata domin gabatar wa 'yan uwa nasihu da za su amfane su cikin addinin musulunci. Jiya an gabatar da wa'azi wa ɗimbin maza da suka taru a wannan masallaci, kuma aka ga ya dace su ma mata a tara su a wannan safiya domin a gabatar musu da wasu nasihohi da suka shafe su. To ina addu'a kwamitin wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka, kuma wanda ya assasa wannan masallaci da 'yan uwa da suka taimaka duka wannan masallaci aka gina shi, ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Maluma da ke raya wannan masallaci da sallah da karantaswa, duka muna addu'a Allah ya musu tukuici da aljanna. Kamar yadda Malam Nasir Kidir ya ambata, kamar shekaru 2.5 zuwa 3 da suka gabata, an gayyato ni wannan masallaci inda aka yi wa'azi kuma aka yi lakca wa 'yan uwa da iyaye mata. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai wata matsala da nake ganin muhimmancin mu tattauna a kanta. Wato ni'ima idan baka yi amfani da ita ta hanyar da ta dace ba, to tana iya rikidewa ta koma maka azaba. Kenan akwai wasu abubuwa da muke amfani da su a matsayin ni'ima, amma idan muka yi sakaci, maimakon su zama ni'imar sai su zama bala'i. Ina addu'a Allah ya tsare mu ya kare mu. Kuma mata ku sai kun yi hattara, domin abin yana wato kawo wa rayuwa ta zamantakewa ta ma'aurata matsala. Wani lokaci ma yakan zama bulldozer ya ruguza auren gaba ɗaya. Menene wannan? Shine wannan waya ta salula da muke amfani da ita. Wannan waya ta salula da muke amfani da ita, idan kika kalle ta, asalinta alheri ne, domin za ki yin amfani da ita ki yi fatawa, za ki yi amfani da ita ki sada zumunci, za ki yi amfani da ita ki gaya wa mai gida kalma da zai ji daɗi a ransa ko da baya gida. Za ki yi amfani da ita ki isar wa mai gida matsalar da gida yake ciki a lokacin da bai nan.
Za ki amfani da ita ki ji labarin iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, wani hali suke ciki. Za ki iya biyan buƙatar rayuwar duniya a ciki, ba da sautu, a sayo, a karɓo, a kai, da abubuwa masu kama da wannan. Duka wannan waya ta salula tana taimakawa. To amma ba taimakon kaɗai take yi ba. Bayan alkhairin da take kunshe da shi, kuma akwai bala'i da take kunshe da shi. Idan baki sanya ya kamata ki kare kanki daga bala'in ba, ki ci moriya alkhairin, to in ba a sa'a ba sai abin ya zama ci gaban mai tonar rijiya. Kun san mai tonar rijiya yana ƙara ƙasa, ana ya aiki yana alhamdulillah, ana samun ci gaba sosai. Alhali na yake ƙara yi, yana ƙara yin ƙasa ne. To idan baki sa ba, abin sai ya zama miki ci gaban mai tonar rijiya. Allah ka raba mu da ci gaban mai tonar rijiya. Wato ita handset tana ƙara girma, tana ƙara zama matsala. Idan kina da ya, in za ki siya mata waya, kar ki siya mata waya mai tsada. Samu irin 'yan Nokiyan nan mai tocila wacce ake cewa rakani kashi, siya mata. Idan kika ɗauka cewa gata ne, bari in siya mata babbar waya, bari in siya mata BlackBerry, in siya mata Samsung Galaxy ko Note 1, Note 2, Note 3, Note 4, Note 5, ko S1, S2, S3, S5, S6, ko iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6. Abun yana ta ƙara turawa gaba. To kin haɗa ta da matsala. Idan ba ƙarfin imani take da shi ba, wannan wayar ita za ta kai ta wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Kasancewar matsalar tana da faɗi, za mu taƙaita lakcar tamu akan wato haɗurra guda 10 da wayar salula take da shi a cikin rayuwar iyalinmu. Idan lokaci ya ba mu dama, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen nuna mana ya ya kamata mu yi amfani da ita ta zama rahama, ba ta zama azaba ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato daga matsalar da wayar salula take yanzu haifar mana da matsala, duk wani ɗinki da kika gani na tsiraici da 'yan mata suke sawa yanzu ta wayar salula ne ake yada shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu in yau aka samu wata fitsararra ko wata 'yan wasan kwaikwayo ko wata wacce ta kwashe kayanta daga gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko wata 'yan Nollywood ko 'yar Kannywood ko Bollywood, ko Hollywood, aka samu wata fitsararra ta yi wani ɗinki na shegantaka, na iskanci da fitsara, to in Allah ya yarda ta wayar salula a nan mata ke yada shi a tsakaninsu. Yanzu nan cikin ku duk wacce za mu karɓi handset ɗinta mu duba, to mai ɗan dama dama shine zaka samu ɗinki kala 100 a cikin handset ɗin da kuma turo mata aka yi. Ƙarya nake? To gaskiya na faɗa kenan. Ba tura ɗinkin ne matsala ba. Mafi yawan ɗinke-ɗinken da ake turawa da dama daga cikinsu ɗinke-ɗinke ne da a shari'ar musulunci bai halatta mace ta sa shi ta fito waje. Iya fatawa da za a iya baki shine kina iya sa ɗinkin ki zauna a gaban mai gida. Mai gida ya duba ya ga makin da ya kamata ya baki, ko ya baki good, ko ya baki merit, ko ya baki distinction ko excellent, wannan duk daidai ne, babu matsala. Amma 'yan mata da suke sako irin wayannan ɗinkuna suna yi wa titi ado da shi, suna yi wa titi kwalliya da shi. Addini ya yarda da wannan? Addini bai yarda da wannan ba. Sannan 'yan matan nan kan 'ya'yan waye ne? 'Ya'yan musulmai ne. Telan da ya ɗinka arne ne ko musulmi ne? Musulmi ne. Kuma ya san ba mata aure ba ce, kuma ya san idan ta ɗinka wannan ɗinki titi za ta bi. Allah ya hana, amma kuma shi zai ɗinka. Uwar watakila ita ta ba da atamfar, a gabanta aka ɗinka aka saka. Uban watakila shi ya biya kuɗin ɗinki, a gabansa aka saka. Wai ita yarinya iya tunaninta sa irin wayannan ɗinke-ɗinke shine abin da zai bata miji da gaugawa. Look, you are just wasting your time. Baki ma san me kike ba gaba ɗaya. Wa ya gaya miki tsiraici shi yake ba da miji? Wa yake ba da miji?
Allah ne yake ba da miji. Daga sanda kika fito tsirara kina yi wa titi kwalliya, idan za ki samu mijin ma sai dai ki samu sakare irinki. Da wuya ki samu mijin da ya san Allah. Irin mijin da za ki samu irin mijin da ba ruwansa da Allah ne, wanda abu kankani za ki masa a cikin ɗaki ya dunkula hannu sai ka ce Mike Tyson ya rinka baki naushi a baki. Idan za ki samu mijin ma in ba sa'a ba irin wannan mijin za ki samu. Menene dalili? Allah madaukin sarki ya yi kira a cikin Alƙur'ani mai girma, sai ya fara da babban gida, shine gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wa matayensa, su Khadija, su Aisha radiyallahu anha, su Hafsa, su Ummu Salma, su Juwairiya, su Maimuna, su Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Khuzaima, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dokar saboda tana da ƙarfi shi yasa aka ce a fara da babban gida, daga nan za a fara ɗabbakawa. Bayan ka faɗa wa matanka, wa banatika, sannan ka faɗa wa 'ya'yanka mata, su Ruqayya, su Ummu Kulthum, su Fatima, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka faɗa wa matanka sannan ka faɗa wa 'ya'yanka mata. Sai Allah ya ce wa nisa'il muminin, da sauran matan masu imani. An fara da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai 'ya'yan manzan Allah mata, daga nan sai ku a matsayinku na matan masu imani. Wace irin doka ce mai ƙarfi haka, me ya zafi haka? Sai Allah ya ce abin da ake umurtar su da shi shine yudinina alaihinna min jalabibihinna. Wannan jalbab da suke sakawa to su sauko da shi har ya kusanci ƙasa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kenan ana buƙatan su sako hijabi, tufafi na musulunci da zai lulluɓe jikinsu ya zama na ya gangaro har ya sauka zuwa ƙasa. Idan ya ja ƙasa ma ba laifi ba ne. Da za ta bi ta wurin da ke da najasa, in ta bi ta wurin da ke da tsarki ya tsarkaka, in ta yi sallah Allah ya karɓa. Shi yasa aka ce me yudinina alaihinna min jalabibihinna. Ai da wannan ayar mace ta sa ɗinki na tsiraici babu hijabi ta fito akan titi, an soke shi a addinin musulunci ko ba soke shi ba? An soke shi. To amma yanzu me yake faruwa? Zagaye haka ɗinkunan da mata suke sakawa. Wani ɗinkin sunan shi show glass. Kun san me yasa ake ce masa show glass? Daga baya in ka kalla komi kana gani, saboda dama yadin is transparent, daga waje ana ganin abin da ke ciki. Yadda kika san kwalbar Mirinda da kwalbar Coca Cola, daga waje ana hangen abin da ke ciki ko ba a hange? To haka tufafin yake. Idan ta sako shi komi ana gani, ana ganin breziyar ta, ana ganin skirt ɗinta, ana ganin gajeren wandonta, haka take tafiya. Wai shi wannan sunansa show glass. Akwai wani ɗinkin sunan shi ba ni ba annabi. Ba ni ba annabi. Kun san ba ni ba annabi? Wata riga ake yi da skirt, amma skirt ɗin ba zai iso ko da inda mazugin rigar ba za ta iso inda mazugin skirt ɗin yake ba. Saboda haka daga haka kana kallon cibiyar ta kai tsaye. Abin da take so ta gaya maka ita ba ita ba annabi. Akwai jahannama ga fasinja. Waɗinki ne duka na mata. Akwai leƙa gaye. Shi rigar nan ake fafarewa, rabin mamanta duk a waje. Wata riga ce mai katon wuya, sai a fafare wuyan nan gurin gaba ɗaya. Ba ku taɓa gani ba? Da za ta duka ƙasa ba abin da ba a gani.
Shi yasa da wani dalili ya kama ta za ta duka, sai su ma gayu su fara dukawa. Akwai show me your back. Shi ko bayan ne za a fafare shi har can kusa da ƙugu. Wai abin da take so ta nuna wa mutane tana da baya mai kyau, musamman irin matan nan masu ƙasusuwa a baya. Kaga wannan kawai ana tallaka shi. Kuma wace ce? Musulma ce. Akwai zura hannu masoyi, wani ɗinki ne. Shi kuma nan ake fafarewa, ko a yi rigar ta zama kamar armless, nan a fafare, da za ta ɗaga hannunta da gashin hamatarta da rabin mamanta duk ana gani daga nan. Idan tana fira da gaye, in fira ya daɗi sai ta ɗaga hannu ta miƙa, shi kuma sai ka ce goalkeeper zai kama ƙwallo sai zura hannu. Duk ta ina ake tallata shi? Ta wayoyi, tana ake aika shi. Allah ka tsare 'ya'yanmu mata daga fadawa cikin wannan bala'i. Abin da zai fi baka haushi shine telan da ke ɗinkawa shi ma musulmi ne. Akwai wanda kuke cewa fitted. Akwai me? Fitted. Ita riga fitted, idan mace ta saka ta zaka ɗauka fenti aka shafa mata, saboda yadda rigar ta ɗame ta, ta kama ta gamgam. Idan za a ɗinka rigar, tela ko ina a jikinta sai ya gwada. Dama ko bai san Allah ba ko ba ruwan shi da addini. Inda zai baka haushi, wani telan har da gemu, amma ga katuwar budurwa yana gwada ta wai zai mata ɗinki. Kawai ya ɗauko wata 'yar igiya mai lambobi, wai ita tape, kawai ta mammanna mata. Ga yaro da 'yar takarda da biro, shi kuma yana rubutawa. Ya manna mata a kafaɗa, in ya ja ya kawo nan ya girgiza kai, ya kalli yaron ya ce 18, sai yaron ya rubuta. Ya ta juyo ya zura, wai sai ya gwada shan cikinta, ya gwada tudun kirjinta, wai ana so rigar ta kama ta ne. Yana gwadawa tana ya kama ni sosai fa, ya ƙara tsukewa tam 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 tam, sai ka ce yar wuta. Idan ɗauri kike so ki yi haƙuri, kin kusa ki je kabari. Matsalar menene a ciki? Za ki je inda mala'iku za su ɗaure ki gaba ɗaya, kowa ya huta. Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Kuma mafi yawa yanzu a WhatsApp abinda ake amfani da shi kenan. Da an samu wani fitsararren ɗinki, ita za ta tura wace ce wace ce, daga nan sai a tura waye waye waye, daga nan sai a tambaya wani tela ne wanda ya ɗinka, ai kaza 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 kaza. To daga nan shikenan sai ga 'yan mata kuma ana layi. Yanzu abinda aka ɗauka ci gaba shine a rinka tafiya tsirara. To ke baki sani ba, da tafiya tsirara wayewa ne, ci gaba ne. Ai wacce tafi kowa wayewa a duniya sai mu ce ita ce akuya, domin babu wacce ta kai akuya tafiya tsirara. Ko akwai wacce ta kai akuya tafiya tsirara? Kenan ci gaba ne wannan, irin ci gaba na akuya, ba ci gaba ne irin ci gaba na zamani kamar yadda aka ɗauka ba. Ci gaba ne irin ci gaban mai tonon rijiya. Allah maɗaukin sarki ka tsare iyalanmu. Ya ku bayin Allah mata, ku sani a musulunci tufafi guda uku shine wanda mace take sakawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Araf, ya ce ya bani Adama qad anzalna.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Wa libasu taqwa.
ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku 'ya'yan Adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar da tufafi a gare ku ya ku 'ya'yan Adam, inji Allah madaukin sarki. Me amfanin wannan tufafi? Shine yuwari sau'atikum. Amfaninsa na farko shine ya ɓoye muninku, ya lulluɓe muninku, ya suturce muninku. Da wannan ne malamai suka ce ashe ɗan adam in ya fito tsirara ba kyau yake ba. Me yake yi? Muni yake yi. Na'am, tufafi shi yake sa ya kyau. Kenan kin ɗauka wai bari ki fito tsirara domin ki kyau, yar uwa, ba kyau kike ba, kin zama akuya ne, muni kike ba kyau kike ba. Domin Qur'ani sai ya ce yuwari sau'atikum, domin tufafin amfaninsa ya rufe muninku, ya lulluɓe muninku. Na'am, maimakon a ce lulluɓe tsiraicinku, saboda tsiraicin muni ne, sai aka ambaci abin da tsiraicin yake haifarwa. Abu na biyu sai Allah ya ce warisha. Sannan amfanin tufafi na biyu shine ai ado da shi, ai kwalliya da shi. A A sheƙa ado da shi. Wannan shine amfanin tufafi na biyu. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah wannan alkhairi ne, inji Allah madaukakin sarki. Da wannan ayar ne malamai suka ce ashe mace tana da tufafi guda uku. Tufafi na farko akwai libasan yuwari sau'atikum, kamar da Qur'ani ya faɗa. Na biyu akwai risha. Na uku akwai libasu taqwa. Menene tufafin da ke rufe tsiraicin mace? Shine yayin da za ta fita anguwa, yayin da za ta fita kan hanya, to a lokacin tana neman tufafin da zai rufe tsiraicinta. A lokacin ana buƙata ta sa lullubi, ta sa hijabi, na'am, tana iya karawa har da niqab in ta ga dama, ta kara da safar hannu da ta kafa, duk yadda ta yi dai duka alhamdulillah. Ina fata an fahimci wannan. Abin da ake buƙata ya zama ta lulluɓe me? Ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya yayin da za ta fita kan hanya. Irin tufafin da ake so ki sa kenan in dai ke mai imani ce, shine yudinina alaihinna min jalabibihinna. Yaushe ake buƙata ki sa tufafin ado da kwalliya? Shine lokacin da ba waje zaki fita ba, lokacin da kike cikin gida, lokacin da kike kusa da mai gida, nan an yadda ki ƙura a daka duk kwalliyar da ta miki an yadda. Har irin kayan ya juju ma jujun nan da suke sawa kan hanya, idan mai gida yana so ba matsala, layin yan gwanjo ake sayarwa, ya tafi kasuwar bacci zai samu a can. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta a sawa mai gida a ɗaki a masa kwalliya da shi, ba haramun ba ne. It is allowed Islamically. Amma abin da ake magana shine yayin da zaki fita kan titi, to ana buƙata dole ki sa sutura wacce ta dace. Wannan ne yasa Turawa suke ta farfagandar ɓata sutura ta musulunci, sai da aka kai matsayin da a cikin wannan ƙasa sa sutura na musulunci ma mace tana jin tsoro saboda security na rayuwarta. Wannan duka sharri ne na makiya addinin musulunci. A can baya ma akwai wani jami'in 'yan sanda wai da ya fara maganan ya kamata a fara hana mata sa hijabi saboda 'yan Boko Haram suna sa lullubi, suna zuwa suna sa bom, saboda haka a hana mata sa hijabi. Amma dai mun bashi ansa tun a wancan lokacin. Mun ce idan zai hana sa hijabi, to sai ya je ya hana matar shi da yashi da uwar shi, su yana iya hana su domin su yake tare da su. Amma mu matanmu da 'ya'yanmu, wanda ya ce zai hana su sa hijabi, to sai mu ce masa ga fili ga mai doki. Idan masu laifi suna yin shigan musulmai su je su yi ta'addanci, sai a ce musulmai su daina yin shigar da Allah ya ce su yi? Yan Boko Haram suna sa uniform na soja ko ba sa sawa? To me yasa ba hana sojoji sa uniform ba tunda yan Boko Haram na yin shigar su? Suna sa uniform na yan sanda ko ba sa sawa? Suna sa na custom da immigration ko ba sa sawa? Dan me ba hana su sanya uniform ɗinsu ba? Sai suwa? Sai musulmai masu addini. Yan Boko Haram ba sa sa jeans da t-shirt yadda za su ɓadda kama don kar a gane su su je su yi ta'addanci? Ba sa aske gemu don kar a gane su? Ba sa yi? To idan suna yi, don me yasa ba a ce duk wani wanda ya aske gemu a kamo shi ba? Kenan shegantaka ce. To yayin da take cikin gida, a lokacin ake so ta sa tufafi na kwalliya. Menene libasu taqwa? Shine tsoron Allah, shine kunya, shine kamewa, shine rashin cuɗanya da maza, shine kyawawan ɗabi'u irin wannan. Su waɗannan wani ƙarin ado ne ga mace. Mace in ya zama tana da kunya, wani ƙarin ado ne da ƙarin kwalliya ne a wajenta a cikin addinin musulunci. Allah ka sa matanmu suna cikin wannan sifa. Sai Allah ya ce zalika adna an yi urafna fala yu'zain. Dalilin da yasa aka ce su sanya wannan hijabi in za su fita, wannan shi yafi kusa a gane su 'ya'ya ne ba bayi ba ne, saboda haka ba za a cutar da su ba. Da wannan ne malamai suka ce a zamanin jahiliya yadda ake gane baiwa shine ta fito babu hijabi. Idan an ga mace ba hijabi, an ɗauke ta mecece? Baiwa ce. In an ganta da hijabi fa, an ɗauke ta 'ya ce. To mu kuma yanzu wai 'ya'yan su ne suke fita tsirara ba hijabi, wai sun ɗauka daraja ne da ɗaukaka. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu da handset yake jefa mana matsala yanzu cikin al'umma shine koya wa mata bala'in san duniya. Wannan waya da kuke ganin ta, duk wani san duniya da mata suka fada halin yanzu, ita take karantar da su. Idan yau aka fidda sabon designing, muna cikin wani wata yanzu? Muna cikin April ko? To in Allah ya da a cikin April ɗin nan sabon designing na sufa na April ya fito ko bai fito ba? Ta ina ake tutturawa? Ta waya.
Da an ce ga sabon designing na sufa ya fito, to a rinka turawa kenan ta waya. Da hankalinta a kwance, ga 'yar sutura ta tana sakawa, yanzu ga wani sabon designing ya fito, wani mai roɗi-roɗi da 'yar tabarma tabarma da ɗawisu ɗawisu, shikenan sai ta ruɗe ta rikice, ita ko da tsiya-tsiya sai ta sanya designing na April. To in an je March ma za a sake fidda wani designing din. Kin ga ke shikenan an ruɗa ki, an mai da ke mahaukaciya. Duk wata sabon designing zai fito, kuma duk wata kina so ki ɗaura. In ba ki ɗaura na wannan watan ba, ke kina ganin you are not updated, an bar ki a baya. Akan wannan za ta iya satan kuɗin miji, akan wannan za ta iya kwashe shinkafar miji ta saida, akan wannan za ta iya miji ƙaryar rashin lafiya ya bata kuɗi za ta je asibiti, amma kuma za ta kulle ne saboda ta sayi Sheraton designing na April. Akan wannan za ta iya matsawa miji lamba ko ta takura shi. Akwai mutumin da ya taba gaya min wai matarsa na complaining wai kayanta sun yi expiring. Na ce ban gane kayan sun yi expiring ba. Wai designing din ba na wannan watan ba ne, wai an wuce duka designing din 2004 ne, yanzu an shigo 2005, saboda haka sun yi expiring. Yanzu abin da ake buƙata ya kawo kuɗi. Na ce ya kai? Ya ce wallahi haka ta matsa min lamba, to ya na iya aka rama kalla. Ka san matan namu ba kamar irin naku ba ne da suke jin wa'azi. Haka ne na kukuta na bata yan naira miliyan 1, na ce to gashi aje a ɗinka na wannan. Wai kukuta ya bata yan naira miliyan 1. Yanzu idan jaka designer sabuwa ta fito, ta ina ake turawa? Kina zaune kawai za ta turo, ta ce ke baki ga wata sabuwar jaka da kamfanin Gucci suka yi ba da takalmanta. Za ta goce miki imani ne idan baki sani ba. Shikenan ke an turo miki Gucci ta waya, shikenan ke kuma ki rude. Kina cikin rufin asiri da kwanciyar hankali, amma nan take kin shiga damuwa. Gashi an ce kwanan nan za a auren wace ce wace ce, ya kamata a ce ita na makala. Yanzu wannan sai wani kunnawa ake handset ana ƙara bubudawa, tana wani haka da hannu wayar da za ta rataye jakar in za ta je gidan biki. Daga nan ake tambaɗar da imaninku. Miji duk ƙoƙarinsa yana yi amma ba za ki gani ba, saboda kullum akwai wani sabon salo na duniya da za a tsokano ki da shi. Kun san abin da fi ba da haushi yanzu? Yanzu mace idan tana WhatsApp, tana cikin wasu group group, to ko abinci ta yi sai ta ɗauki hoton abincin ta yi posting. Ƙarya nake? Oh, ashe gaskiya na faɗa. Ko abinci ta yi ba, duk abincin da ta dafa, kaga ana wani gyara abinci a faranti akan tebur, an ɗauko handset ana yaya, ina so ne in ɗauka in tura wasu ta sallah da Laraba da waye waye, rannan ta turo min menene menene, to bari ta gani ta sanin ɗin ma ba. Saboda haka ita yanzu ba ma ita damuwar ta ci abinci, ta dafa abinci don ta ci iyalai su ci ba ne, a wai ƙawayenta su san cewa ita ma tana jin daɗi a inda take, ita ɗin ma ba wasa ba ce. Saboda haka bari ko da ƙaƙa sai an haɗa ƙarya da gaskiya an gama domin ta ɗauka ta tura. An rinka ture-ture kenan. Idan aka ce maka lokacin lunch yayi, to sai da Allah yi. In lokacin breakfast, wacce ta yi ɗumame da koko za ta ɗauka ta tura? To waccan ta turo mata an yi pepper chicken, can ta turo mata pepper fish, can an turo mata omelette da kidney da liver, can an turo mata cow leg da cow tail, can an turo shish kebab da miss grill. Ita kuma ta yi ɗumame da koko. Kin ga ai za ta kukuta ko kaka zuwa rana, ita ma ta ga me za ta yi domin ta tura a san cewa ita ma fa ta haɗu, ita ma ƙasaitacciya ce. To wannan shine babban musifar da wannan handset yake da shi. Maimakon ku yi amfani da shi hanyar da zai amfane ku, sai ya zama da shi ake dagula gidaje ta hanyar matsawa masu gida lamba akan sai sun yi abin da Allah maɗaukin sarki bai ba su ikon yi ba. Kar ku manta matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarin ciyarwa kawai suka nema a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali Annabi bai da hali, ba matsawa suka yi suka ce dole sai an yi ba, amma domin Allah ya taka wa matan duniya burki sai ya fara da su. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata dunya.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wa in kuntunna turidna Allah.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai wannan annabi mai daraja mai girma a wajen Allah. Qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, wa banatika, da 'ya'yanka mata. Ka faɗa wa matayenka sannan ka faɗa wa 'ya'yanka mata. Wa nisa'il mu'minin, da sauran, wato qul li azwajika in kuntunna turidna alhayatad dunya. Ka faɗa wa matayenka in dai kun kasance rayuwar duniya kuke so, wa zinataha, da ado da kwalliya na rayuwar duniya, to fata'alaina, ku zo gaba ɗayan ku ku taho. Idan kun zo me zai faru? Umatti'ukunna, zan ɗan jiyar da ku wani daɗi gwargwadon halin da nake da shi. Amma bayan wannan fa, wa usarrihukunna sarahan jamila, zan kuma sake ku saki mai kyau, ba zagi ba bakar magana. Amma Allah ya bai yadda in zauna da matar da iya tunaninta duniya ba. Duk matar da iya tunaninta shine duniya, duk inda ta zauna magana take nan duniya. A sabon takalmi ya fito, a sabuwar jaka, baki ga wani jambaki da aka kirkiro ba, an ce menene menene, a yanzu akwai wani sabulun wane ne wane ne, akwai wata men, ita iya tunaninta kenan. Za ka yi samun mace a Kaduna na wai ba ta wanka, sabulun ta sai an yi oda daga Dubai. Baya faruwa? Yana faruwa. Yanzu body shop ɗin kamin ya dan fara yawa, daga nan mata sai sun tura har Dubai sai an kawo. Ko in ta yi wanka da shi fata za ta canja, ni ban sani ba. Duk matar da iya tunaninta duniya, Allah ya ce annabi ba matarka bace. Amma wa in kuntunna turidna laha wa rasulahu, in kun kasance Allah da manzo kuke nufi a zaman gidan aure, wa daral akhirah, da gidan lahira, to fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tanada wa masu kyautatawa da ke cikin kula da mai girma. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda ka tanada wa lada mai girma. Bala'i uku na uku da hansa da yake haifarwa a halin yanzu wa zamantakewar ma'aurata shine munanan ƙawaye. Munanan ƙawaye. Wace ce wace ce ta turo sai na yi adding ɗinta, ita ma wace ce ta turo friend request, to ita ma na yi adding ɗinta, wace ce ma ta turo na yi adding ɗinta. Da 'yan banza da 'yan wuta da maƙiyar Allah da mazinaciya da fasika da kowace ce ta turo ta yi adding. Wai yanzu ita kadai tana da ƙawaye mata guda 1,500 ita kadai. Da Allah wa'annan ƙawayen da za su zama na kirki? Ba za su zama na kirki ba. To sanadiyar wannan tana cikin group ɗin gyara kayanka, tana cikin group ɗin menene menene, tana cikin group ɗin waye. Kuma wayannan group group ɗin mafi yawa banda tattaunawa akan batsa da iya shege ba abin da ake a ciki. Ƙarya nake? Wace ce ta turo, daga nan an yi sharing, daga nan wace ce ita ma sai ta samu, ita ma sai ta tura wace ce. Saboda haka duk wata batsa da wata shegantaka da wani ƙin Allah da manzo duk yawanci a cikin wayannan group group ɗin ake koya. Kaɗan ne zaki samu group group ɗin da ake karantar da abu mai kyau, kamar yadda ake girki da 'yan wasu abubuwa masu amfani. Amma nan ma sai ka samu wato hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. In an turo abin kirki sau ɗaya, to sai an turo tsiya da shegantaka sau uku ko sau huɗu tukunna. Addinin musulunci ba kowa ya yadda ki kawa da ita ba. Idan mutum zai yi abokantaka ba da kowa aka yadda kai ba. Idan za ka yi abokantaka da wa ake so ka yi abokantaka? Da mai tsoron Allah, da mutumin kirki. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar radi wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Me zai ƙara cewa?
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Why?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu, ka ambaci ranar da azzalumi zai rinka cizo ala yadayhi bisa yatsansa. Wannan kinaya ce ta yana cikin bala'i. Yanzu kaga mutum yana cize yatsa, alaman yana cikin farin ciki ko yana cikin musifa? Alaman yana cikin musifa. Ya ƙulu sai rinka cewa ya laitani, ya kai tona, ittakastu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riƙe hanya tare da manzo. Ya wailata, ya asarata da bala'in da ya same ni, laitani, kai tona, lam attakiz fulanan kalila, ina ma ban riƙi wani aboki ba, ina ma ban riƙi wance ƙawa ba. Ya zaki kulla wa kishiya sharri, ana ake koyar da shi. Ya ake maganin uwar miji, ana ake koyar da shi. Ya ake maganin mai gida, ana ake koyarwa. Ya ake maganin kannan mai gida, anan ake koyarwa. Duk wata tsiya anan ake koyarwa. Wata ma haka za ta ce, da Allah da aka yi kaza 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 sai kaza kaza kaza, da Allah kawaye na ku bani shawara. To daga nan sai a fara rubutuwa, wannan ai sakacin ki ne, inda kin yi kaza kaza kaza, matsiya ce ai da kin gama da ita. Kamin ka ankara sai ka samu sama da mace 50 ta jero mata me za a yi. Sai ya ganta ga ta a zaune cikin ɗaki, amma in ta kulle wata tsiye ka rasa inda ta koyo, turo mata aka yi. Laqad adallani an dhikr, ya batar da ni, ya raba ni da alqur'ani. A kawayenki akwai waɗanda su za su raba ki da alqur'ani mai girma. A wannan group group anan ake koyawa mata zuwa gidan boka yanzu. Anan za a baki labarin akwai boka kaza da kaza da kaza a wuri kaza da kaza da kaza, yankan wuka. Abin da ake nufi zai yanke imanin ki in baki sani ba. Allah ka gafarta mana. Bala'i na huɗu da ake yadawa ta hanyar handset shine magungunan mata. Babbar magana, magungunan mata. Wanda zai ce a to magungunan mata ya asibiti kenan. A ba wayannan magungunan ba, ba wayannan magungunan ba. Wata ran dan shiga WhatsApp din matarka ka gansu. Yanzu abu ma har ya zama bala'i, har ya zama me bala'i. Duk wani group group da kake ji yanzu mafi yawa na mata a WhatsApp da wani group group nasu a Facebook, yanzu kusan gaba ɗaya abin da ake yi kenan. Ki samu tsamiya sai ki hada da bagaruwa, daga nan sai ki jika, sai ki zauna a ciki na minti 30, daga nan sai ki samu gautan bello sai a hada shi da gaba ɗaya mata mai da su mahaukata. A ki samu gyada sai a markaɗa ta, sai a niƙa alkama, sai a sa, sai a samu madara, sai a kwarara, sai ki karanta qul huwallahu kafa 17. Wai ka je wata shekantaka, wai kuma hada qul huwallahu za a hada. Me hada qul huwallahu da markaɗaɗɗen gyada? Yanzu gaba ɗaya abin da ake kenan. Da an gama an gama sai wata da sake turowa ga wani sabon sirri, wai wani sabon sirri. Shi wannan sirrin ba magana, sunan shi gida ko mota. Da Allah duk wacce ta samu wannan sirrin kada ta ɓoye. Allah ya hana ɓoye ilimi, Allah ya hana ɓoye ilimi. Ita ka rasa yar wuta ce ko mai wa'azi ce, ka rasa inda zaka sata. Yanzu abin da ake buƙata, ki samu menene menene, sai ki hada da wane ne wane ne, daga nan sai a jika, sai ai wane ne wane ne, daga nan shikenan sai ki yi menene menene, daga nan sai a saka. Ƙarshe gaba ɗaya mata suna nan banda bala'i ba abin da suke jefa kansu. Yanzu ki je ki hira da likitoci masu irin yan abin da gynecologist ɗin nan, za ka rinka jin kissosi masu ban tausayi. Wata ta je ta ɗauko wani bala'in da bata san menene ba, kawai wata ta ce a samu jarkanwa A haɗa da ɓawon zogale, a haɗa da menene menene, a niƙa a shanya ya bushe, daga nan sai a kwaɓa, sai a haɗa da wane ne wane ne, kuma ta ɗauka ta sa cikin matantakarta. Ita kuma shikenan saboda tsabar sakarci. Mai gida washe gari sai ya manta handset ɗinsa in zai je ofis, shikenan ita ta gamsu. Ƙarya ne, gaskiya ne, wa ya taɓa jarrabawa ya gani? Babu abin da ya shafe ta. Akwai wacce ta ce ma malam ka san wani abin ban mamaki? Na ce a. Ta ce awara na saya, da na cinye awara ashe yajin ya sauri, ni na manta yana cikin jakata ta makaranta. Na je wajen zaro littattafai a cikin aji a islamiyya fa, sai aka ga kunshin yaji. Aka ce wannan yajin fa? Na ce wai wannan da kuke ganin shi babban sirri ne. Shi wannan idan mace ta lasa sau uku da rana aka yi menene menene menene, kamin ta yi bacci ta sha madara da nonon raƙumi da ta ce malam haka aka rinka koko a cikin aji kamin na ankara yajin nan mata duk sun tanɗe shi. Ta ce kuma wallahi yajin awara ne. Kuma ita wannan harkar abin da zai baku tausayi, kar ku ɗauka akwai ustaziya akwai ba ustaziya ba, duk ciki ake. Sai dai wacce Allah ta'ala ya tsallakar. Wata ta je ta sa wani bala'in wani ciwo ya kama ta, ai ta fama, wani ma ciwon ba ita kaɗai ba har da mai gidan ya kama shi ai ta fama. Akwai ma inda aure ya mutu. Ya gama kwanciya da matan ya je zai ɗahara, ya ga ko ina wani gari garin magani, ya zo ce billahi lazi tsafi ta masa, yana naushe ta sannan ya bata takardar saki. To me ya kai garin magani? Dole ya ce tsafi ta masa. To yanzu gaba ɗaya makarantar da ake kenan. Yanzu gaba ɗaya karatun da mata ke kenan. Shi yasa in ka ɗora mata hadda ma ba za ta zauna ba. Saboda kana gama ɗora mata hadda tana komawa da ta ɗauko handset ɗinta ta fara danne danne, ta shiga wannan rikita rikitar ayar ba za ta samu gindin zama inda za ta zauna ba. Ayya, in kina son ki samu kan miji ki kyautata masa. In kina son ki samu kan miji kyautata wa 'ya'yansa. In kina so ki samu kan miji kula da kanki, gyara jikinki, zama mai tsafta, zama mai ladabi, gyara halayenki. Ci gaba da addu'a Allah madaukin sarki ya baki kan. Wane ne muqallibal qulub? Wa ke jujjuya zukata? Allah madaukin sarki shine mai jujjuya zukata. Kyautata masa, yi wa Allah biyayya, roƙi Allah ya baki kan, Allah ba ruwansa sai haɗa miki hada ƙafafu. To wannan babban bala'i ne da ake ciki. Kuma mata in ba mataki kuka ɗauka ba, abin yana da hatsari. Kuma abin da zai baku tausayi, abin yanzu ya zama hadda wani tsafi, kamar wani tsafi tsafi a ciki. Domin sai an gama an ce a haɗa kaza da kaza, wai kuma sai a ce a samo aya kaza da aya kaza, wai kuma daga nan sai a haɗa, sai a sake kawo wata kwamacala a ce kuma sai a sake kwaɓawa, sannan a ce a sake tofa kaza. To daga nan za ku gane abin ya rikide ya zama me? Ya rikide ya zama bala'i. Na'am, haramun ne mace ta ɗauki mataki da zai ƙara mata ni'ima domin mijinta ya so ta, ba haramun ba ne. Amma idan za a yi, a yi hanyar da take sananniya kuma wacce bata saba wa shari'a ba. Wacce bata saba wa me ba? Wacce bata saba wa shari'a ba. Ya tabbata a hadisin Asma radiyallahu anha, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tare, ran da Aisha radiyallahu anha ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Asma ta ce mun rancaba wa Aisha ado, Allah ya kara mata yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka kira shi ya zo ya ga amaryarsa. Da zai shigo sai ya zo da wani koko da madara a ciki. Hadisi ne ingantacce. Sai ya zo da koko da me? Da madara a ciki. Yana zuwa sai miƙa wa Aisha radiyallahu anha ya ce gashi ta sha. Aisha ta ce kunya ta kama ni na gagara karɓa. Asma ta kalli Aisha ta ce annabi ya miƙo miki madara da hannunsa mai albarka ki tsaya kina bata lokaci? Aisha na jin wannan magana ta yi ta karɓa. Ta kafa kai ta sha ta sha. Bayan ta sha sai ta miƙa wa Asma ta ce ga yake baki sha. Asma ta ce to duk da ni ba matar gidan bace, amma albarkacin kaza kadangare sha ruwan kasko, ni ma miƙa wa annabi ya kurɓa sannan ya miƙo min da hannunsa mai daraja.
Sai Aisha radiyallahu anha ta miƙa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya sha ya kurɓa, sannan ya miƙa wa Asma. Asma ta ce sai na ɗora wato ƙwaryar madara akan ƙafata, na sa bakina a bakin madarar, ina shan madarar ina juya ƙwaryar. Aka ce me yasa kika yi haka? Ta ce yanzu yanzu nan Annabi ya sha nono, ya sha madaran da wannan ƙwarya, labban bakinsa sun taɓa bakin ƙwaryar. Ta ce to ina juyawa ne ko ni ma zan yi sa'a labban bakina su taɓa daidai inda labban bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa. Bayan ta sha ta miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu mata a cikin ɗakin Annabi ya miƙa musu, suka ce shabina ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun koshi. Sai Annabi ya ce da su la tajma'ana ju'an wa kaziba, kada ku haɗa yunwa da ƙarya a cikin ciki ɗaya. Abinda iyayen mu Fulani suke cewa me? Fulaku ko? Kawai a haɗa mata girki a ce bismillah, ta ce me hari, a taɓa da wallahi min kan me hari me, kuma tana ɗan haɗa yawu hakan nan. To wannan ta haɗa yunwa da ƙarya a ina? A ciki ɗaya. Menene muhallin shahid a hadisin? Amarya ce ta tare, ango zai shigo ɗakin amarya, sai ya zo da me? Sai ya zo da madara ya ba amarya ta sha. Kenan akwai wani sirri a cikin a ba mace madara ta sha. Ya nuna akwai amfanin da yake mata. Kenan ya nuna yana ƙara inganta ta, yana ƙara mata ni'imar jiki. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo amarya da shi. Wannan abu ne sananne, abu ne karɓaɓɓe. ‘Ya'yan itatuwa masu amfani a jiki, irin su kankana, irin su kunkumba, a yi juice da ita, suna nan wayanda ana amfani da su kuma suna da amfani. Likitoci sun tabbatar da abubuwa ne masu amfani a wajen wa? A wajen mata. Wannan ke amfani da su ba laifi ba ne. Amma yanzu ai rashin hankali ya riga ya ƙare a wajenki. Kawai a ce miki ki samu kaza, kawai a ƙirga musu ki wasu itatuwan da baki san kansu ba, da wasu ganyayyakin da baki san kansu ba, wani ganyen dafi da yake da shi, wani kaikai yake da shi, wani yaji yaji yake da shi, duk a ce miki shike nawa ki hada ki daka ki barbada, kin zama mara hankali. Allah ka gafarta mana. To ku yi taka tsantsan da irin wannan a wajen amfani da wayoyin salular ku. Allah ta'ala ya samu dace. Bala'i na biyar da wayar salula take jawowa a cikin gidaje shine sa mata abokantaka da maza. Mata abokantaka da me? Da maza. Wai ta hanyar Facebook, wai tana da friends amma maza ne. Wai ya turo da shi ma sai ta adin ɗin shi. Kun san hatsarin da ke ciki? Kana ganin mataka ka sa ta gida ka kulle, wai ka ɗauka tsari kake yi. Wallahi ƙara ma ka bata ta fito kan hanya ya fi sauƙi. Kun san dalili? Ta hanyar Facebook da WhatsApp tana da abokai sun fi 100. Kuma abokan nan da suka fi 100 babu abin da bata sani ba. Akwai wacce ko wanka ta yi kwalliya sai ta ɗau hoto ta tura wa abokanta. Shi ma idan ya wanka ya kwalliya sai ya turo. Saboda haka dama ta sa wayar ta security, kada tsotsai ya sa ka shiga ga abin da ke ciki. Da wuya ka samu wayar mace babu security. Gallery ta sa security, Facebook security, WhatsApp security, ina ne security? An kukulla nan, an kukulla nan, saboda kan tsotsai ya sa ka shiga ga me ke faruwa a ciki. In anguwa za ta je sai ta sanar da su. Yanzu ga nan na yi wanka, na gama shiryawa, na sa sufa mai orange amma tana da touches na purple. Wai kwalliyar da ta yi, sannan kuma sai ta ɗauki hoto, wai sannan sai ta tura ta Facebook ko ta tura ta WhatsApp. Wasu wa friends ɗinta. Saboda haka yanzu ga nan zan tafi Malali, saboda haka a mana addu'a, wai a mata addu'a. To Allah ya sa ki haɗu da ɗan acaɓa ya ture ki, inda addu'a kike so miki. Idan abinci ta yi sai ta ba su labari, yau kaza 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 na dafa. In bacci za ta sai ta ce to daidai yanzu na gama wanka na sa kayan bacci, za a kuma je a kwanta. Wasu wa take sanarwa? Abokanta. Abokan nan fa akwai maza, ba wai mata zalla ba, akwai mazaje suna nan. Idan mai gidanta ne in zai fita sai ta ba da labari ta yi posting, in zai dawo sai ta yi sharing abokanta sun sani. Idan kaza, duk abin da ka sani, abin da kai baka sani ba a gidanka wani ƙato daga anguwarsa ya sani.
Kai gidanka ne, kai kanka baka san me ke faruwa ba. Ta wace hanya? Ta hanyar waɗannan smartphones ɗin. Sun mai da gidajenmu gaba ɗaya ya zama tsirara. A yo, ai sirrin gidanki iyayenki ma ba a yadda su sani ba. Sirrin ina? Sirrin gidanki. Sirrin gidanki daga ke sai wa? Sai mijinki. Wallahi akwai matar da ko zanin gado ta canja sai ta ɗauki hoto ta yi posting, ƙawayenta su san wai ta sa sabon zanin gado. Me kike talla? Kun san abin da ya fi kowanne bala'i? Akwai wacce ko saduwa ta yi da mijin sai ta tura wa ƙawayenta. Miji ya kwance aure da ita sai ta gaya musu. Yau kan lafiya lafiya, billahi lazi sai da muka makara. Wai ƙawayenta take ba labari. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi sallah a masallaci. Sai ya miƙe ya ce, ya ku taron maza, a cikin ku akwai wanda zai shiga ɗaki ya kulle ya aikata wani abu da iyalinsa sannan ya fito ya ba abokansa labari? Maza aka yi tsit ba wanda ya magana. Annabi ya ce, ya ku mata da ke can baya, a cikin ku akwai wacce za ta shiga ɗaki da mijinta su aikata wani abu sannan ta fito ta ba da labari? Mata suka yi tsit. Akwai wata yarinya karama sai ta tashi ta ratso ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarinya ce karama. Kun san yaro ƙarami akwai faɗin gaskiya. Ta ce, ya Rasulullah, wallahi innahum la yatahaddathuna wa innahunna la yatahaddathna. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan suna ba da labari, mazan ma suna ba da labari, suna faɗa muna ji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san misalin wacce take aikata haka ko wanda yake aikata haka? Sahabbai suka ce, ba mu sani ba ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce, misalin wannan kamar shedan ne ya haɗu da shedaniya akan hanya yayi zina da ita, mutane na wucewa na kallo. Matsayin wanda ya aikata wannan kenan. Kenan sirrin tsakaninki da mijinki haramun ne ki faɗa wa kowa. Duk irin ƙawancen da kike da ƙawarki haramun ne ki gaya mata sirrin da ke tsakaninki da mai gida. Haramun ne. Duk ƙawancen da ke tsakaninku. Kun san babban matsala kuma ta in kun haɗu ku ya ku, wato kamar ɗauke muku kunya ake ji. Idan an ce mata sun haɗu zalla su kaɗai ne a wurin, wallahi in kana kusa ba su sani ba to shakunnanka. Wannan ustaziyar da kake gani idan ta ɓaro wata magana kana ganin ta sallah sallah a ranar sai ka gane ko alwala babu. Kai ko na kana ganin ta sumu sumu a cikin hijabi ka ɗauka ba matsala. Abokantaka da maza ta hanyar handset haramun ne. Allah bai yadda ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda ba. Daga kin tashi daga nan, duk wani namiji da kika yi adding ɗinsa maza ki je ki kore shi. Duk wani group da kike ciki da wasu maza ana yin wasu abubuwa, fita. In ta kama canja layi gaba ɗaya kin huta. Tura a sayo miki sabon SIM, ki masa sabuwar rijista. Wancan tsohon SIM ɗin karya matsiyaci, fasiki ne, wuta zai kai ki. Samu musulmin SIM ki sayo, ki saka ki ci gaba da amfani da shi. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wayan ma gaba ɗaya in kin ga za ta zame miki matsala, tattara ta, canja, sayo wacce gaba ɗaya ba ta iya karɓan data, balantana a yi wani abu. Wacce iyakar ta kira da text, ko hoto ba ta ɗauka. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? In kuma za ki riƙe babbar waya to ki yi controlling. Kai, Allah ka gafarta mana. Bala'i na shida da waya ke haifarwa, wanda hatsarinsa bai gaza wayannan hatsarurruka da muka ambata a baya ba, yana ma iya wucewa, shine yaɗa tsiraici da ake yi da waya. Yaɗa me? Tsiraici. Musamman manyan wayoyi da suke yin video call. Wayanda suke yin video call shine babban matsalar da 'yan mata ke fama da ita. Kuma hatsarin da ke ciki shine har sai ta yi aure, daga nan abin ya zama jinin jikinta, ba ta iya dainawa. Ko masu iPhone ko iPad, tana da wani program da ake cewa Skype wanda ake yin video call da shi. Wannan bala'i ne.
Kun san inda hatsarin sa yake? Idan akwai yarinya a gidanku budurwa, tana da babbar waya, kaga da daddare ba ta kashe wuta a ɗakinta, wuta a ɗakinta sai ta kai ƙarfe 2 na dare da wuta a kunna a ɗaki. To ka je ka bincika me ke faruwa. Ka je ka bincika me ke faruwa, akwai hatsari. Yanzu yarinya budurwa tana da saurayi, tana nan Dosa, saurayin yana Kabala ko yana unguwar Kanawa. Ko yana Zaria, garinsa daban garinta daban. Amma kun san matsala? Da free call ake yi. Ka je yarinya da tsakar dare a cikin duhu tana mumumumumu, he ka ce mai aljanu. Wai da saurayinta take waya a kwana har asuba. Da safe kaga ta tashi idanun ta jajawur, ba ta yi bacci ba. Ana lafiya tana kanta ne ke ciwo, ƙarya take, ta kwana tana free call ne. To yanzu da ci gaban ya zama ci gaban mai sunan rijiya, an wuce free call, yanzu video call ake yi. Kun san hatsarin video call? Saurayinta daga inda yake yana waya da ita, yana kallanta tana kallon shi. Yana me? Yana kallanta a waya, ita ma tana me? Tana kallon shi a wayarta. Yadda ake video call kenan. Wallahi daga can ɗakinsa zai sa ta ta tuɓe tsirara, ta tuɓe tsirara haihuwar uwarta. Yanzu zinar ba wai sai sun haɗu ba, tana ɗakinta a garinsu ko a anguwarsu, yana ɗakinsa, shi ma ya tuɓe tsirara, a yi ta maganganu na batsa da shegantaka, da haka za su biya buƙatar su kamin gari ya waye. Babban bala'i. Kin san dai wanda ba zai aure ta ba, ba zai me ba? A to me zai auro? Ai ba zai yiwu ba. Duk wanda ya aure ta an cuce shi ko ba cuce shi ba? Bai san ƙazantar da ya aura ba. Sannan matsalar, idan ta saba yin wannan tun tana budurwa, to ko ta yi aure ba ta iya denawa. Wallahi akwai matar da ta kira ni a Abuja tana kuka, ta ce malam na shiga bala'i, na rasa inda zan sa kaina. Na ce me ke faruwa? Ta ce akwai saurayina da muke yin video call da shi tun kamin mai aure. Ta ce na yi auren, na yi na yi in daina, na gagara denawa. Ta ce wallahi malam, maganar da nake da kai a halin yanzu, ‘ya'yana uku amma na kasa tuba. Ta yi aure fa, ‘ya'yanta uku da mijin, amma bata iya tuba ba. Ta ce duran da mai gidana baya nan, to shegantakar da za mu kwana muna yi kenan. Ta ce kai abin sai da ya kai ga ko mai gidana yana nan, sai da na bullo dabarar da ba za mu kwana ɗaki ɗaya da shi ba. In ma ya buƙace ni zan je ɗakinsa, to da an kammala ba zan yadda in kwana a ɗakin ba, sai na mai dabarar da na dawo ɗakina, na kulle ƙofa, na kunna wuta, na kira wannan saurayin nawa, muka ci gaba da wannan shegantakar. Ta ce ina so in tuba, abin ya zama bala'i, tuba ma ya gagara. Kun sa akwai lokacin da zaka rinka yi wa Allah sabo har ka fusatar da shi, ka zo kana son tuba ma ya gagara. Ko? Shi ne Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa'lamu.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, istajibu lillahi, ku ansa wa Allah, walin rasuli, ku ansa wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iza da'akum, yayin da ya kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai rayar da ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, ya hulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Ya Allah yake sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa? Malamai suka ce idan kana sabon Allah da gangan, kana yi wa Allah karan tsaye, to duk sanda ka saba wa Allah sai wani digon baki ya sauka akan zuciyarka. Gobe ka ƙara wani baki ya ƙara sauka, jibi ka ƙara wani baki ya ƙara sauka. Wannan bakin da ke sauka ba zai gushe ba, yana faɗi har ya mamaye zuciyar gaba ɗaya. To daga nan ko kana so ka tuba sai kaga tuban ya gagare ka. Saboda me? Saboda zuciyarka an riga an gama toshe ta a wannan lokaci. Allah kada ka bari zuciyar mu ta toshe haka.
Ta ce wallahi malam, abin ya zame mun bala'i, na rasa inda zan sa kaina. Ta ce na yi na yi in daina ɗaukar wayarsa, amma da na ji girin girin da na duba na ga shine, jikina yana rawa sai na ɗauka, saboda mun saba. Na mata wa'azi, kuma alhamdulillah ga alama Allah ya shirye da ita, amma bala'i ne. Ta wace hanya? Ta hanyar handset. Yarki in tana da babbar waya, ki sa ido sosai, ki tabbatar da me ake yi da wayar. In ba haka ba, canja mata, sama mata karamar waya, saboda babbar wayar nan a cikinta duk anan ake samun irin waɗannan matsaloli. Allah ka gafarta mana. Bala'i na bakwai da handset take jawo wa al'umma shine yaduwar ƙungiyoyin maɗigo. Ƙungiyoyin maɗigo. Yanzu ƙungiyoyin maɗigo suna nan suna ta ƙara yawa, musamman nan Kaduna. Kaduna, Abuja, Kano, Sokoto, a Kebbi, duk suna nan suna faɗaɗa. Bauchi, Gombe, Adamawa. Yanzu abin da zai baku mamaki, daga Lagos wata na iya turo wa yarinya tiket a nan Kaduna na jirgi, ta bi jirgi daga nan ta same ta a Lagos saboda a je a yi maɗigo a can. Daga Abuja za a iya tura tiket yarinya ta biyo jirgi daga Sokoto domin a zo a yi maɗigo. Ko wani abun ban haushi, yanzu matan manya su suka ɗaure wa maɗigon gindi. Matan me? Matan manya, matan gwamnoni, matan sanatoci, matan wasu manyan famanan sakatare, famanan sakatare Abuja, matan ministoci, matan 'yan majalisu. Kun san dalili? Mazajen ba su da lokacinsu. Mazajen ba su da me? Lokacinsu. Sai ta yi wata 6 ba ta samu mijin ba. To ya za ta yi? Ga kuma tsaro, ga security, ga wane ne, ga wane ne. To in aka yi rashin sa'a sai ta zama 'yar maɗigo, sai ta fara da waɗanda ke kusa da ita. Daga nan sai ta fara shiga irin wannan club ɗin. Sai ga yarinya ta taso daga wata jiha ta zo za ta ga matar wani gwamna, amma abin da ya kawo ta maɗigo ya kawo ta. Tana da kuɗi, za a ɗauki kuɗin da za a bata a biya mata tiket na jirgi, a bata turamin zannuwa masu tsada, a bata jakar ratayawa kamar ta 50,000, 80,000, da wasu takalma masu tsada, da shi za ta je ita ta rinka tada ƙura. To yanzu abin da yake faruwa kenan. Mace idan mijinta zai yi tafiya, to shi kenan dama cikin 'yan group ɗinsu an saba ta hanyar wato ainihin WhatsApp ko Facebook ko wani abu mai kama da haka, za ta sanar da ita yau fa mai gidan baya nan, ki zo ki tiya ni kwana. Za ta taso ta zo ta a kwana ana wannan shegantakar. Akwai matar da in mijinta baya nan sama da mata 10 ke taruwa a gidan, kuma abin da za a kwana ana yi kenan. A kwana ana gurnani sai ka ce an tara raguna a cikin ɗaki. Allah ka raba al'umma mu da wannan bala'i. Abin ya zama kamar ado. Idan ka ga yarinya da yarinya sun shaƙu ba sa rabuwa, ba ƙur'ani ya haɗa su ba, ba sunna ta haɗa su ba, to ku yi taka tsantsan, ku bincika ku ji me yake faruwa. Akwai mijin da ya dawo matansa guda biyu duk ƴan maɗigo ne bai sani ba. Ranar ya tafi ya dawo, ya leƙa ɗakin wannan bata nan, sai ya faɗa ɗakin wannan ya same su tsirara suna maɗigo tare, matan guda biyu, da uwar gida da amarya. Shi da yana murna ba a taɓa faɗa a gidansa ba, gidan lafiya ƙalau. In ana magana ya ce wallahi yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya haka suke. Eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma uwar da uban maɗigo kenan. Akwai yarinyar da take gaya mun, ta kira ni a waya take cewa malam na ga bala'i. Ɗaliba ce a Ɗan Fodiyo University a Sokoto. Na ce me faru? Ta ce na je wajen wata ƙawata, ashe ban sani ba yar maɗigo ce, ta gayyato abokanta.
Ta ce malam yadda ka san mayu. Ta ce wata tararumo ne na ɗauka za ta cije ni ne. Na ce ya aka yi? Ta ce wallahi da ƙyar na kwaci kaina, Allah ya sa ina ɗan training da ɗan ƙarfi ƙarfi na nima. Ta kwaci kanta ta falle da gudu da ƙyar ta sha. Maɗigo alfasha ne ko ba alfasha ba ne? Alfasha ne. Haramun ne. Haramun ne. Da zina, da luwaɗi, da maɗigo, da bestiality. In an ce luwaɗi, sodomy, maɗigo, lesbianism, da masu zina da dabbobi, abinda ake cewa bestiality. Duk wannan a shari'ar musulunci haramun ne. Kuma ta wace hanya ake yada su? Idan al'ada wurin wakilci ake turawa, al'ada bata saba musulunci ba, kana iya respect ɗinta ka tura wakilci. Wane shi ya turo mu, ya ga yar kuwanci yana son ta da aure amma bai taɓa magana da ita ba, saboda ba a sani ba ko ku riga kun mata miji. Idan ba ku riga kun ba da ita ba, to yana so ku ba shi izini ya rinka yin magana da ita. Idan sun fahimci juna sai a yi me? Sai a ɗaura aure. Wannan shine procedure na musulunci. To yanzu ina gaya muku ba wannan ne procedure ba. A ina ake yin shi? A Facebook. Wai sai a ce a Facebook suka haɗu. Ko? Tun a Facebook ana magana, daga nan a fara tura hotuna, daga nan haka za a yi ta yi har soyayya da shakuwa na ƙarshe ya shiga tsakaninsu. Mazinaci ne bata sani ba, ɗan luwaɗi ne bata sani ba, ɓarawo ne bata sani ba. Yanzu soyayya mai ƙarfi ta riga ta shiga tsakaninsu. Sai iyaye su zo su ce ga wani mutumin kirki shi za su aurarwa, ita kuma ta shaƙu da shi a ina? A Facebook. Daga nan sai a fara bala'i, sai a fara ɗauki ba daɗi. Ƙarshe in ba sa'a ba, iyayen sun yadda ba su yadda ba, sun amince ba su amince ba, wannan tintirin fasikin shi ne wanda za ta aura. Yanzu shi ne auren da ake yayi. Yanzu idan aka yi aure guda 10, Allah ya da takwas auren Facebook ne, bai wuce guda biyu za ka samu auren sunna ba. Amma takwas auren menene? Auren Facebook ne. Duk wanda ya fara miki magana a Facebook da sunan yana son ki ko na mai kama da haka, ce masa zo ka tambayi iyaye na sannan ka zo mai magana tare da kai. To yanzu hatsarin ya wuce nan, za su kai ga za su shaƙu da yarinyar, har ya kai ga yana sa yarinyar tana tasowa tana samun shi a wani wuri a garinsu ko a wani gari daban, har a lalata tarbiyyar yarinyar gaba ɗaya. Iyaye suna nan ba san abin da yake faruwa ba, amma shi ya mata da sigar me? Da sigar aure, da sunan aure ne ya mata. Ya ku bayin Allah, ku sani haramun ne. Haramun ne ki rinka murasala da samari ta hanyar Facebook da sunan aure, alhali iyayenki ba su sani ba. Alhali su waye ba su sani ba? Iyayenki ba su sani ba. Wannan haramun ne. Inda gaske yake yi to iyayenki su sani. Idan da me yake? Yanzu kwanan nan akwai auren da ma aka ce an ɗaura. Wai sai bayan da aka ɗaura auren ne ma wai ita yarinya ta yi wai iyayen text. Wai to fa magana auren nan an riga an ɗaura kuma na tare. Ka ji abu kamar tatsuniya. Wai an ɗaura wai har ta tare. Duk a me aka yi duka a Facebook. An samu shaidu, an samu wanda ya ba da. Akwai mai ikon ya ba da auren yarinya ba waliyinta ba? Mace tana iya aurar da kanta? La tuzawwijul mar'atul mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, sannan mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Annabi Musa sanda zai yi aure, duk da yarinya ce take son sa, amma ita ta aurar da kanta? Wa ya aurar da ita? Qala inni uridu an unki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي إحدى ابنتي هاتين على أن تعجرني ثماني حجج.
Fa in atmamta asharan.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
Wa ma uridu.
وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Lokacin da zai aurar me ya ce masa? Kala ya ce ni uridu an unki haka, lalle ni ina nufin in aurar maka da ihdan natayya hataini, ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata guda biyu, ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Sadakin shine wato kai mun aikin kwadago shekara 8. Saboda darajar mace sadakin ta ya kai ga aikin kwadago na shekara 8. Menene aikin kwadagon? Malamai suka ce shine kiwon dabbobi. Kenan babu yadda zaki ki rinka kullo ki kullo aure da sunan auren Facebook. Wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Kuma ta ina ake samun wannan matsala? Ta hanyar wa'annan wayoyi, ta nan ne ake samun wannan matsala. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Bala'i na tara da wayannan wayoyi suke yaɗawa a cikin al'umma shine yaɗa zinace-zinace. Yanzu idan kika shiga cikin intanet, tasha ta zina tafi miliyan. Tafi nawa? Tafi miliyan. Tashoshi na zina. Idan namiji ne kawai iya abin da zai shigar, kawai rijistarin zai yi. Da ya yi rijistarin da wani group shikenan. Wace irin mace kake so? Ina son mace mai kala kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Bayan haka fa, ya kake son idanunta? Ina son idanun ya zama bulu. Ya kake son tsawonta? Ya zama ya kai mita kaza. Mai jiki ko mara jiki? A'a, ga yadda nake so ta zama. Yar wace ƙasa kake so? Yan Najeriya? Yan Najeriya. A Najeriya ba Fulatana ake so ko Babarbariya ko Inyamura ko Bayarabiya? Sai ka shigar. Kana gama shigarwa sai a ce maka irin wayannan yan matan muna da 7,839. Taɓa nan gurin za a nuna maka hotunan su duka, kowace da lambar wayarta. Iya abin da za ka yi kawai ka buga lambar waya. Ina kake so in same ka? Ina so ki same ni a Abuja a Hilton, ɗaki na 137. An riga an kammala. In Allah ya yarda zan biyo, yanzu maganar da ake ina Lagos, amma akwai jirgin safe, zan biyo daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zan iso. To turo namba account a sa miki kuɗin jirgi. Ta turo namba account ya sa 250,000. Time ɗin da yake so ta iso tana ɗakin shi. Duka cikin waya aka yi aka kulla, ba ruwanka da neman kawali. Ba ruwanta da sai ta kama ɗaki a zo a duba tana nan ko ba ta nan. Ta riga ta yi rijista, ta hanyar intanet ake yi. Shi yasa za ka ga manyan nan sun zama kamar mahaukata. Ka samu mutum a kullum sai ya kwana da mace 5, sai ka ce alade ko kare ai bai kamata yi wannan ba. Idan ita mata ce, ita ma haka. Wani iri kike so? Dogo ko ɗan gajere, mai ɗan shayayyen ciki, ya ɗan kifa ya ɗan yi doro, ko ya bankara ta baya, ko mai ƙafafu irin na agwagwa. Duk ta hanyar me? Ta hanyar handset. Abu na 10, Allah ka tsara al'ummar mu. Yanzu an kai ga shiga ƙungiyoyin 'yan cult. Ƙungiyoyin cult, wanda ƙungiyoyi ne na matsafa. Kuma wallahi duk ta hanyar handset ake yi. Yanzu babban bala'in da ke damun jami'o'in mu kenan. Yarki ta tafi jami'a tana musulma, kamin ta baro jami'a ta zama 'yar cult. Kawai kiga ta zo ta fara barin wasu farata, ko ta yi wani tatu a wuya, ko wani tatu a gadon baya, wanda wani logo ne na 'yan group ɗinsu, na 'yan cult da suke yin tsafi. Babban bala'in da ke faruwa kuma yanzu kenan. Wai me yasa? Tana so ta yi kuɗi. Tana so ta yi me? Ta yi kuɗi. Yanzu har taro ake na ƙungiyoyin 'yan cult. Kaji za a yi taro da tsakar dare, ƙarfe 3 na dare, a wani wuri inda bai kamata a samu ɗan adam ƙarfe 3 na dare a wurin ba. In ba sa ba a makabarta za a yi taron. Ke kina son ki auri mai kuɗi, to tsallaka kabari sau 17. Kawai sai ta fara tsallakawa.
Allah ka tsare addinin mu. Lokaci ya ƙure, ba za mu samu kamo nasosi akan wayannan maganganu da muka faɗa guda biyu na ƙarshe ba, amma muna addu'a abin da muka faɗa Allah ya sa albarka a ciki. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare iyalanmu, Allah ka tsare al'ummar musulmai da fadawa cikin wayannan bala'o'i. Allah ka sa hansa da hansa da muke riƙewa ya zama alkhairi a gare mu. Mu yi amfani da shi mu saurari karatun Alƙur'ani, mu saurari wa'azuzzuka da lakcoci, mu saurari fatawa, mu kalli Saudiya suna sallah, mu yi aikace-aikace na alkhairi da sadar da zumunta da wayannan wayoyi, maimakon su zame mana bala'i a duniya da lahira. Da wayannan kalmomi nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya azurta malam da sauke wajibin da Allah ya ɗora masa. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya saka wa malam da alheri. Mun saurari karatu wanda ya shafi halin da al'umma ke ciki, wanda ana ganin an ci gaba, kamar yadda malam ya ce ci gaban mai haƙon rijiya. Ku yi haƙuri, ba bisa ga son ra'ayin kaina na miƙe domin wato nuna wa malam lokaci ba, sai don kasantuwar inda muke karatun masallaci ne, kuma nan da ɗan minti kaɗan za a zo domin gabatar da sallah. Sabila haka ya zama tilas mu tattara ya namu ya namu, mu taƙaita kafin lokacin da za a kira sallah ɗin nan. Allah mai girma ɗaukaka ya mana jagoranci. Akwai tambayoyi da kuka rubuta da yawa. Mun tace waɗanda suka shafi karatun malam, amma tare da haka su kankin kansu saboda yanayin lokaci ba za mu iya karɓa su ga baki ɗaya ba, sai dai za mu karanta waɗanda suka samu. Akramakallah. Mace ce take tambaya.
Malam, matan nan masu tashi ko sun zo gate ba mu ba su wuce ba. Da Allah su zauna kawai.
Okay. To lala mata an ce ku saurara da Allah, duk wacce take da take masu tashin nan su yi haƙuri su zauna inda suke. 'Yan agaji da security sun ce ko kun je gate ba za su bari ku fita ba, da Allah ku yi haƙuri ku bari. Amfanin aikin alheri in aka fara to a gama shi da kai. Addu'ar da malam zai yi ya zanto kana cikin waɗanda suka samu wannan albarkaci ɗin. Wannan tana magana ne take cewa akramakallahu, miji take da shi, amma kuma mijin bai da wani aiki sai bacci. Da safe yakan wuni bacci sai azahar. Idan ya tashi ya fita kuma idan ya dawo da daddare bai da aiki sai chatting sai WhatsApp. Ba zai bari ba har sai ƙarfe 2 na dare. Don haka gabaki ɗaya shi ba ma da lokacinta. Sabila haka tana kira ga malam ma irin waɗannan mazan nasiha.
Babu shakka maganar da wannan mata ta faɗa magana ce mai ƙarfi. Abin da ya sa ba mu sa ta a cikin lecture ba domin ta fi yawan faruwa a ɓangaren maza fiye da mata. Kamar wani abu ne da ya kamata maza su mu faɗakar da su akan wannan. Babu yadda za a yi ko ma ba sarkin bacci irin wannan wanda aka ambata ba. Ka je ka yi ne a ofis ko ka yi ne a kasuwa ko na abu mai kama da haka. Ka dawo lokacin da ya kamata 'yar uwa ta matso kusa ka ɗebe mata kewa, a yi taɗi, wato ta gane cewa ita ma tana da mai gida, ta baka labarin abin da ya faru a gida, ka bata labarin abin da ka gano a waje. Kaɗaici da ta samu kanta a ciki a yinin gaba ɗaya, ka yaye mata kaɗaicin ta ji kamar baka taɓa barin gidan ba. Sai zama ko daidai wannan lokacin kuma har yanzu sai ka sake auren handset. Kawai sai ya ɗauko waya, ga matar zaune kusa da ita, shi ko kallon ta baya yi, sai wasu 'yan dangwale-dangwale ke yana wasu 'yan jaye-jaye. Tana ce masa menene, yana ina ji. Wannan akwai rashin hankali a ciki. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake kawo soyayya da ƙauna ta aure take sanewa. Cikin gajeren lokaci matar za ta ji ta tsane ka, ta tsane wayar gaba ɗaya. Saboda haka mazaje ku ji tsoron Allah. Matayen nan Allah ya ɗora muku ɗebe musu kewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan zauna da iyalansa a yi taɗi, a ɗebe kewa, ya ba su labarin abin da ba su sani ba, a yi wasa, a yi hira.
Har ma tsere-tsere akan yi wani lokaci, yakan taya su aikace-aikacen gida, yana iya taya matarsa shara, yana iya taya ta girki, saboda ya ɗebe mata kewa ta ji tana kusa da miji mai gida masoyi wanda in baya nan a shiga damuwa. To amma kai baka nan matsala, ka dawo din ma har yanzu matsala. Matsala ta yi yawa ko bata yi yawa ba? Kun ga ya zama matsala plus matsala is equal to matsala kenan, is equal to matsaloli. Allah ka gafarta mana. So maza a ji tsoron Allah a gyara wannan.
Wannan take cewa akramakallah, ina da miji kuma ni kaɗai ne a wurinsa, amma ba ma kwana ɗaki ɗaya. Abin yana damuna. Idan ne masa magana sai ce musulunci an ce kowa ya kwana a ɗakinsa sai akwai buƙata. Shin haka ne?
Wato kun san babban matsalar da ake samu shine kowa ya bushi iska sai ya zama mai fatawa. Yanzu kun ga wannan maganar da ya faɗa kuma sai ya ce abin da ya aikata sai ya ce da yawun musulunci ya aikata. Alhali musulunci wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi bai karantar da wannan ba. Abin da ake buƙata, ana buƙata ka rinka kwana tare da matarka a ɗaki ɗaya. Wannan shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah yakan tashi da daddare zai nafila, saboda tausayi irin nasa shi yakan fara nafilar tun farkon dare, amma ni ba zai tada ni ba sai ban in yi ta bacci, sai ya ci gaba da nafilarsa. Sai an zo ƙarshen dare sai ya tada ni, daga nan sai mu ci gaba da yi tare. Ta ce lokacin da yake nafilar ni ina bacci, da yake ɗakin matsatse ne ɗan ƙarami, tabarmar da nake kwance a kanta yake nafilan. Idan ya na tsaye yana karatu, ta ce na miƙe ƙafafuna ina shiga bacci. Idan ya yi ruku'u ya ɗago ya zo sujada, sai ya dunguri ƙafata, sai in farka, sai in lankwashe ƙafafuna, sai ya samu filin da zai yi sujada. In ya yi sujada ta farko da ta biyu, sannan sai ya me? Sai ya miƙe ci gaba da karatu. Ta ce in na ji ya miƙe ya ci gaba da karatu, ni kuma sai in sake miƙe ƙafafuna. Ku ga hatta sallar dare da zai yi akan tabarmar da suke kwance tare yake yin sallar daren. Wannan shi yake nuna muku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kwana ne tare da matarsa a ɗaki ɗaya, a gado ɗaya, kuma su lulluɓa da mayafi ɗaya. Aisha radiyallahu anha ta ce ko haila nake yi, manzon Allah matarsa ko haila take yi akan shimfiɗa ɗaya suke kwana, tana haila. Saboda haka maganan ka kwana ɗaki daban ta kwana ɗaki daban ba a yarda da wannan ba. Balle ka ce ma musulunci ne ce ai haka. A wani ɗaki aka fi so? Ɗakinta aka fi so. An fi so ka baro turakarka ka zo ɗakinta, musamman idan akwai matan da dama a cikin gidan. Me yasa ake so ka zo ɗakinta? Saboda za ta ji daɗi, ga mai gida ya zo ya ina, ya zo ɗakinta, kamar ta ƙwace mai gidan yau nata ne shi kaɗai. Ta fi jin abun a cikin zuciyarta fiye da idan ɗakinka aka zo. Ina fata an fahimci wannan. Idan akwai dalilai kamar irin yara da sauransu, tunda bai halatta a musulunci mai gida ya kwanciya aure da matarsa a cikin ɗaki alhali akwai yaro a cikin ɗakin, sawa'un yaron yana bacci ko yana farke, to nan ita tana iya tasowa ta zo turakarwa, ta zo turakar mai gida. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan fatawar tasa fatawa ce yar kabu kabu, ba fatawa ce original ba. Na'am.
To wannan a gurguje take cewa malam don Allah ina so a ƙara kira akan mata masu zuwa wurin bokaye, su zo su ganka da mijinka, amma sai su je wurin boka a cire mishi son matarsa. Wannan ta ɗaya kenan. Bari haɗa da ta gaba malam. Wannan take cewa malam barka da zuwa, don Allah ina so malam ya ƙara jama matan aure kunne masu yin WhatsApp su ji tsoron Allah. Sannan duka akan wannan maganar WhatsApp, ta ce mijina muna zaman lafiya da shi, sai ya zo ya fara WhatsApp. Sai na ga wata ta tura mai hoton tsiraicinta, kuma ni ban taɓa zarginsa ba, sai yanzu na fara zarginsa. To ya zaman namu yake?
Wannan shi yasa muka ce sai an yi taka tsantsan wayannan hansar hansar bala'o'in da suke yadawa da yawa. Masu zuwa gidan boka dai a ji tsoron Allah a daina zuwa gidan boka. Daga sanda kika lizimci gidan boka, boka dama sihiri yake yi. Ke kuma kin yi imani da sihiri, kin ji an aikata sihiri. Saboda haka kin zama wata ƙwarya ƙwaryar mushrika. Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Allah ya raba matan Ahlus sunna da zuwa gidan bokaye. Bala'i ne, duk wacce ta baki shawara karki yadda da wannan. Kuma maganan haka ne, akan iya amfani da wani aljani a kulla wani bala'i ta wajen haɗa soyayya ko raba soyayya. Wannan duka haramun ne. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Duk wannan kafirci ne ko mushrikanci ne. Allah ka raba iyalanmu da wannan. Sannan kuma kamar yadda ta ambata, maganan masu yin WhatsApp yana da matsaloli gaskiya da yawa.
Yanzu gashi tana magana wata ta tutturowa mijinta hoto na tsiraici wanda da tana ganin shi lafiya lafiya, yanzu sai ta gane cewa akwai matsala. Za ki samu tun ana hudda ƙarshe aka sake har hudda ta yi zarmiya ta wuce dukkan wani ƙa'idoji na shari'a addinin musulunci har aka yi zuwa wannan mataki. Wanda ya kai zuwa ga wannan mataki kuma idan ba Allah ya tsare ba yana iya fadawa cikin kowane irin rashin hankali. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu. Shine makasudin gabatar da wannan lecture, mu yi taka tsantsan, mu san yadda za mu yi amfani da irin wayannan abubuwa ta yadda za su amfane mu a rayuwar mu ta duniya, su amfane mu a addinin mu, ba ta hanyar da za su ruguza mana addini ba. Allah ka gafarta mana. Na'am.
To ku yi haƙuri, tambaya biyu kawai za mu abin nan wanda suka shafi, okay, wanda suka shafi shirka za mu karanta su saboda muhimmancin su. Saura sai a yi haƙuri saboda lokaci ya riga ya ƙwace. Wannan take tambaya ta ce, malam, mace ce ta je gurin boka don neman biyan buƙata, sai aljanin bokan ya ce sai bokan ya kwanta da ita, kuma bata isa ta ce a'a ba, in ta ce a'a zai kashe ta, kuma ita ba da son ranta ba ne. Malam, menene hukuncin? Kenan ya faru.
Wannan akwai rashin hankali a ciki. Ba wani abokin, ba wani aljanin boka, da ke da bokan duk fasikai ne kawai. Ba wani magana aljanin boka. Ina fata an fahimci wannan. Wato farko da ke gaba ɗaya baki san ma aƙida da imani ba. Wannan shine tarkon da boka yake ɗana wa mata. Dama daga sanda ta je gidan boka, boka ya san bata da imani, bata da aƙida, saboda haka komai ma na iya yiwa, komai ma na iya me? Na iya faruwa. Ko ya ce aljaninsa ya ce ki yadda in kwanta da ke, in baki yadda ba zai kashe ki, ko zai sa ki haukace, ko kuma idan kina da yara a ce aljanin ya ce zai bi 'ya'yanki duk ya mai da su mahaukata, sai miki wannan barazana, ke kuma ki ɗauka da gaske ne, tunda baki san Allah ba, dama baki da imani, baki da aƙida. Shikenan yanzu ga mushirkanci, ga zina, abin ya miki yawa, shege da hauka, in ji malam Bahaushe. Bala'i ya sake karuwa kan bala'i. Da wannan ne bokaye suke ta zina da matan mutane. Bokaye suna ta zina da matan mutane a banza. A nan Kebbi wani boka ya yi ta zina da wata mace, ƙarshe har ya sa mata cutar ƙanjamau, dama ɗan yana da HIV a shi. A nan birnin Kebbi. Sai daga baya aka gano boka ne. Na taɓa gaya muku wani ɗan majalisa a Abuja da ya zo ya samu boka na wa matarsa wanka da ruwan magani. Matar ɗan majalisa fa ta tube tsirara, shi kuma da ruwan magani a bokiti wai yana mata wanka. Ta tsaya tsirara haihuwar uwarta sundul mundul sankankan, shi kuma yana ɗebo ruwa yana zubawa wa dalku da cuccuɗawa. Honorable ya fusata ya cacumi boka, aka rinka bala'i, kuma har da kiran liman ya ba da fatawa. To ya kamata a yi liman? Liman ya ce ya za a yi kuwa fa banda an shaka masalla a banza, ka batta ba addini ba aƙida, da me ba za ta lalace ba? To ni ba shi fi damuna ba, yanzu haka wannan kazamin ya taɓa yin zina da ita. Kai boka yi bayani, ka taɓa zina da ita ko baka taɓa ba? In ka mun ƙarya zan kashe ka. Boka ya ce billahi lazi sau ɗaya. Na rasa mata mai ke damun ku, wayau hankali gaba ɗaya sai a rasa, ba ma wai imani da addini da aƙida kawai ba. Saboda haka wani sakarai ya tsaya ya tsara miki ƙarairayin banza da wofi, idan maki kaza ba kaza zai faru, daga nan sai kaza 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 kaza. Wani ƙaton banza sakarai tintirin ɗan iska. Ke kuma shikenan jikin ke ɗauki rawa, ai malam ya ce kaza, Allah ya isa. Ba malam ba ne, boka ne. Ba haka ake malanta ba. Daga nan kuma shikenan ya lalata rayuwarta gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Menene hukunci? Na'am, in kina da aure hukunci sai a jefe ki. In baki da aure kuma bulala 100, ko ba shi ne hukuncin mazinaci ba? Shi kuma boka mai hukuncinsa shine a kashe shi. Haddu sahir darbun bisayf. Hukuncin boka addinin musulunci shine sare kan bokan da takobi. Wannan shine fatawar Sayyidina Umar, wannan shine fatawar Hafsat matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai da dama. Hukuncin boka shine a sare kansa. In hukunci kike tambaya, shi hukuncinsa kisa. Ke kuma hukunci ki na zina, inda aure jifa, in ba aure bulala nawa? Bulala 100. Sannan kuma ki ta istighfari akan zuwa gidan bokan da kike, ko Allah zai gafarta miki.
Idan kina rayuwa inda babu dama a miki wannan gaba ɗaya, ba shari'ar musulunci, to abin da zaki shine ki ta istighfari kuma ki wa Allah alƙawarin ba za ki ƙara irin wannan ba iya rayuwarki. Muna fata, muna kwaɗayi Allah ya gafarta miki. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Na'am.
To gaskiya malam lokaci ya ƙure. Wannan cewa take ta yi shirka ne, amma daga baya sai ta tuba. Bayan ta tuba ta yi nadama kan abin da ya faru, sai kuma rashin lafiya ya kama ta. To sai take ganin ko kamar ko Allah bai yafe mata ba ne take ta ciwo. So tana dai roƙon malam ya ba ta mafita.
Ba alama ne na Allah bai yafe miki ba. In dai har kin yi tuba tawbatan nasuha, muna fata Allah ya yafe miki. Dan Qur'ani ya ce walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne mai jin kai, kuma Allah ya taimake ki kin gane tun daga nan duniya ba sai da kika shiga kabari ba. Allah ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Rashin lafiya kuma wannan jarabawa ce daga Allah, sai mu ce muna fata Allah ya baki sauƙi. Wahalar da kika sha ta rashin lafiya kuma Allah ya sa ta zama kafara ga zunubanki gaba ɗaya. Tambayoyi sun kare? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
To a saurara, akwai addu'a da malam zai gabatar saboda kashi 2 cikin 3 na tambayoyin da aka rubuta bukatu ne daban-daban na neman addu'o'i akan buƙata daban-daban. Sabila haka mun dunkule su, kowa da bukatarsa ta alheri a zuciyarsa, ba sai mun karanta a nan ba, yi tawassuli malam zai yi addu'a insha Allah ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi wa annabin rahama, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka tarbiyyanci 'ya'yanmu. In mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Matayenmu Allah ka musu albarka, 'ya'yayenmu Allah ka musu albarka, zuri'anmu Allah ka musu albarka, maluman da ke karantar da mu sunna Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, ka tsare su, ka tsare iyalansu. Ƙasar mu ta Najeriya Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugaban ƙasa da aka zaɓa musulmi Allah ka taimake shi, Allah ka tsare shi, Allah ka masa jagoranci, Allah ka ba shi ikon yin adalci a cikin wannan ƙasa. Ita kuma ƙasar Allah ka inganta tattalin arzikinta, Allah ka warware dukkan matsalolinta. Marasa lafiya a cikinmu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ake kokowa da masara Allah ka kawo sauƙi. Wayanda ake gidan haya Allah ka buɗa musu, ka mallaka musu nasu na kansu, su ma su sakata su wala. Wacce take neman miji Allah ka bata na ƙwarai, ba wanda zai rinka mata duka ba. Wacce tana da mijin haihuwa ce ba a samu ba, Allah ka azurta ta da ɗa mai albarka, ba wanda zai sa ta hawan jini ba. Wacce tana da mijin amma ana rigima, Allah ka sulhunta su ka daidaita su. Wacce take rigima da kishiya Allah ka daidaita su. Wacce mijin ya shiga wani halin kakanika yi ko ya fanɗare, Allah ka dawo mata da shi kan hanya ta gaskiya.